42 ba wasa ba. Wannan karantawa da na yi da Larabci, an ji an fahimta ko ba a fahimta ba? Wallahi har mata cikin gida suna fahimta, suna gane abin da na faɗa. Kuma magana ce ta mahimmancin ilimi, karantar da ilimi. Muna gane wa gwamnatin tarayya da gwamnatoci cikin duniya gaba ɗaya, mu al'ummar musulmi, Allah ya saukar mana da littafin Alƙur'ani mai girma, ya buɗe shi da cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. To mu a gurinmu mu musulmi, ilimi shine alheri, jahilci shine sharri. Da haka muna kira a buɗe mana makarantunmu, a buɗe mana jami'o'i, a baiwa mutane dama karanta Alƙur'ani mai girma da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawancin makarantunmu muna yi ne don samun ladan Allah, ba gwamnati ce ta gina mana ba, ba ita ce ke ba mu kuɗaɗen ba. Saboda haka muna yi wa Najeriya fatan alheri, ƙasarmu ta gadon gado. Allah duk wani Bayahudi da Banasare wanda suka yi ta nanata muguwar magana ga Najeriya, suna ce wai Najeriya za ta rushe can bakinsu 2015, muka yi ta addu'a Allah ya ƙwace mu. Saboda ya mai girma shugaban ƙasa, ina roƙa maka Allah nasara a mulkin da ya baka. Ya gwamnoninmu na Najeriya da jihohin Arewa, Yahudawa da Turawa suna mana hassada ga arzikin ƙasa da Allah ya bamu, suna ƙoƙari su karya mana tattalin arziki. Yaya za a yi a ce wancan mutum yana son ka, ran da ya ce jiragen samanka su daina tashi, motocinka su daina tafiya, talakawanka su daina noma, 'yan kasuwanka su daina sayar da kayan masarufi, masu ɗaukar ruwa su tsaya su daina ɗauka? Ya sanya gaba tsakanin 'yan siyasarmu da talakawa. A zuwa ce wai an ba Najeriya miliyan kaza, watakila ma ƙarya ne. Sai talakawa su dinga cewa shugabanni sun hana mu kuɗi, watakila su ma ba a ba su ba. Don su haɗa mu da shugabanninmu, suna nema ai ta tashin hankali, ai ta faɗace-faɗace. To ya al'ummar musulmi, ya 'yan uwana almajirai, ya ku malama, ya ku 'yan siyasa, mu taru mu nutsu, mu roƙi Allah ya fidda mu daga wannan damuwa. Mu yi azumi da sunan Allah, wata mai albarka ya dun faro, kar mu yadda a mantar da mu zuwan azumi, shaharullahil mubarak. Kuma mu riƙe matanmu da amana. 'Yan kasuwa, ku sauƙaƙa kaya ga talakawa. 'Yan siyasa, ku buɗe ƙofofi. Turawa na so a tada hankali. Allah kada ka kawo tashin hankali Najeriya. Ya ku sojojin Najeriya, ya ku 'yan sandan Najeriya, ya ku 'yan shigi da fici na Najeriya, ya ku 'yan agajin Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatis Sunna, ya ku sauran ƙungiyoyi na musulunci, mu nutsu, mu haɗa kai da malumanmu da sarakunanmu da mazanmu da matanmu, kar mu faɗa da junanmu. Idan suka sa aka fara faɗa, sai ka ga ɗanka da ya shiga soja na harbin uba. Allah ya kiyaye. Sai ka ga iyaye da samari suna kashe sojoji. Allah ya kiyaye. Sai ka ga an yi gawawwaki, ciki ba gawar Bature, ba gawar Yahudu, alhali shugabanninmu suna son mu, mu ma muna son su. To don me za a haɗa mu faɗa da su? Allah ka dawo da lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimake mu. Duk dukiyar da za a baka a ce maka daina noma, daina kiwo, daina kasuwanci, wallahi talauta ka ake so a yi. Ya jama'a, idan aka kwana 7 ba a noma, ba a kiwo, ba a kasuwanci, Najeriya ta yi asarar biliyon nawa?
Ba ma son asarar, ai mu lafiya muke so, ai zaman lafiya muke so. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Walladhina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Allah ka zauna da jihar Filato lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Buhari. Allah ka taimaki gwamnoninmu masu so a yi sallah, wanda ba su gane ba Allah ka buɗe musu basira, ka sa mu ji tsoronka Ubangiji, mu roƙe ka. Allah ka yafe mana laifuffukanmu manya da ƙanana. Allah ka waiwayo hankalin 'yan jaridunmu, kada a ba su kuɗi su ruɗi al'umma. Allah ka waiwayo hankalin sojojinmu da ma'aikatan tsaro, kada a ba su kuɗi su daddaki mutanenmu su kashe su. Allah ka waiwayo hankalin 'yan siyasarmu, kasu manta da zaɓen da muka musu, muna son su don Allah. Allah ya sa Najeriya ta ci gaba da lafiya da zaman lafiya. Duk wanda yake kawo wa Najeriya harin yaƙi, Allah ka mai da masifa kansa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka taimaki sarakunanmu na musulunci, kada Yahudu ya cusa musu ra'ayi su ce a daina sallah. Allah ka taimaki malumanmu na musulunci, kada Yahudu ya cusa musu ra'ayi su ce a daina juma'a. Allah ka taimake mu, taimako na duniya da taimako na lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun saurari.